Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 7. Kafin ta yi magana, Sultan ya ƙaraso falon, ya buɗe firij zai ɗauki ruwa. Domin ji ya yi makoshinsa ya bushe saboda halin da ya tsinci kansa a ciki. Jiya kawai an shaƙo shi, kafin ya yi wani abu, ya ji saukar mari ta ko ta ina a fuskarsa, sai huci take yi. Kai, baka isa ka kashe ni ba, na kake aikatawa da Nasirin? ‘'Ya'yan mazinata ne suka shigo rayuwarka, suka ɓata maka tarbiyya? Wallahi idan kasance mazinaci, ba zan taɓa yafe maka ba a cikin gidan nan, sai na tsine maka. Ka bi duniya, kaf zuri'ata, babu mazinaci, kai ko baka isa ka jawo min wannan abin kunyar ba. Dama santa kake yi, dan ubanka, za ka yi magana ko sai na kashe ka a cikin gidan nan. Ta ɗaga hannu da nufin sake marinsa, ta ji an riƙe hannunta. Abba ya tunkuɗe ta gefe, saura kaɗan ta kifa. Yana duban ta yana huci. Insha Allah, ban haifi mazinaci ba. Ba na fata idan Allah ya jarabce da ɗa mazinaci, ba zan tambaye shi dalili ba. Haka ni, na san ban zagi 'ya'yan wasu ba, sai dai idan alhakin zagin da yake wa 'ya'yan wasu ne ya sauka a kanki. Haka ba dai ɗana Sultan ba, sai dai idan 'ya'yanki da kika lalata da irin halayyarki. Wannan yaron da yake gani shine ɗan da nake fatan ya gado ni, kuma na gode Allah. Kada ki sake danganta min ɗana da zina. Yin hakan zai jawo miki mummunan ɓacin rai. Wallahi. Umma ta dube shi da mamaki, a gaban kafa ya fito mana da 'yar iskar nan. Abba ya saurin tare numfashinta. Sai me idan kin gan shi rungume da ita? Na ce sai me? Kuma ina son ki gane kin taɓa, ina son ki gane idan kika taɓa fuskar yaron nan, kuma ina son ki gane kin taɓa fuskar nan yaron nan na ƙarshe. Sultan ya wuce mari a yanzu, sai dai nasiha. Kai Sultan, zo ka wuce ɗakinka. Allah ya maka albarka, ya sa gama duniya lafiya. Maza ka wuce. Sultan ya jiyo kawai na jin ɗacin furucin mahaifiyarsa a kansa. Ya maimaita kalmar zina ta fa ƙirga. Hakan ya sa ya kasa barci. Tunani ya yi nisa da Nasirin da iyayensa suka ɗausa a zuciyarsa. Ita ko Nasirin ta lashe leɓarta da suka yi laushi ya fa ƙirga. Tunanin Sultan ya ci da gallabarsa. A har barci ɓarawo ya sace ta. Washe gari suka shirya zuwa makaranta. A lokacin Sultan ya jima da barin gida. Akan hayarsa dawowa ne aka tare direban su, aka cunkusa su a wata mota. Nasirin da yayi tana rungumar Nofal, bakinta bai fasa addu'a ba. Wani rinkunci ya ziyarce ta. Yanzu mutanen nan ina su kai ta? Ita dai damuwarta kada a raba ta da ɗan uwanta. Da zarar ta tana da Sultan sai sun zo wasu hawaye suna kwaranya. Naufal dai ko ƙwaƙwaran motsi ya kasa yi. Tafiya ake yi, su suna sa ran sauka har suka sadakar da kwanansa a duniya ya ƙare. Sai wajen magariba aka buɗe ƙofar mota aka cillo su waje, sannan suka ƙara gaba. Naufal ya dubi Nasirin cike da tausayawa ya ce, Nasirin, kin ga wata duniyar suka ajiye mu, yanzu ina za mu dosa? Nasirin ta ce, duba ka gani, akwai jama'a a garin? Ya duba ya ce, daji ne, wurin babu wasu jama'a, amma zo mu ƙara gaba ko za mu samu abin da za mu ci. Haka suka yi gaba babu wanda suka samu, sai ta mai siyar da abinci da take shirin rufe wurinta. Naufal ya fara magana, sannu, don Allah wani gari ne nan? Matar ta dube ta ce, ku kuma daga ina haka? Wannan garin Katsina ne, Kankiya, me ya kawo ku nan? Naufal ya ɗan yi shiru, wallahi wasu ne suka sato mu suka kawo mu nan. Don Allah, ina za mu samu makwanci? Sai ki ɗauke ni aikin wanke-wanke, kina ba mu abinci. Matar mai suna Amina ta nuna musu ƙofar shagonta wanda akwai rumfa. Sai dai ku dinga kwana a nan, don ba zan iya ba ku makwanci ba. Kun san duniyar nan babu amana. Ita wannan makauniya ce? Ya ɗan durƙusa, mun gode sosai. Makauniya ce. Ta ɗan tausaya musu, sannan ta ce zanin ta ɗaya ta ba su ta ce su lallaɓa. Har ta tafi ba ta daina waiwayar su ba. Ita kuwa da Sirin umartar Nufai ta da ya samo musu ruwa su yi alwala. Bayan sun yi alwala ne suka raba dukkan sallin da ke kansu, sannan suka ɗan raɓe. Nasirin tana jin yunwa, amma kuma ta kasa gaya wa Nufal yunwa take ji, saboda kada ya shiga damuwa. Shi kansa yunwar yake ji, amma ya kasa furtawa. Can ya tuna da auren da ya siya daga makaranta, don haka ya ciro jakarsa ya fitar. A lokacin ne kuma Nasirin ta jiyo kamshi da fa'arta ta ce, Naufal, Menene kuma? Sai da ya kai bakinta ta gutsura sannan ya bata amsa. Ɗazu ashe na siya awara na manta ne, zai ishe mu ci. A nan suka cinye warar. Naufal ya ɗiban musu ruwa suka sha. Cikin dare dukkan suka kasa barci saboda azaban ciwon sauro. Shi dai Naufal sai koro Nasirin yake yi, ga kwanciyar ƙasa, ga cinnaku, ga sanyi da ke ratsa su. Nasirin ta ringa kuka ba tare da ta bari Naufal ya sani ba. Can ta yi magana a hankali. Naufal, waye ya yi mana haka? Me yasa za a raba mu da danginmu? Naufal ya girgiza kai. Nasirin, idan kina tunanin su Abba danginmu ne, ki daina. Kina tunanin hakan da wahala idan ba tsinto mu aka yi ba. Rannan na ji Umma suna magana da wata ƙawarta, take cewa Di ne ya rakito mu ya kawo musu masifa cikin gida, amma tabbas mu ba 'yan gidan ba ne. Ya zama dole mu mance duk wani jin daɗi, mu fuskanci abin da ke gabanmu, mu koyi zaman wahala, mu koyi neman na kanmu, mu koyi maraici, tunda dama mu ɗin marayu ne. Idan muka ce za mu yi ta zama a gidan nan, wata rana Umma za ta sa a shana ta ƙona mu. Kin ga ta naka sa miki idanu, yanzu haka ita ta sa a kawo mu nan. Dan Allah Nasirin, mu mance gidan nan, mu jure dukkan gwagwarmayan nan, wata rana sai labari. Nasirin ta gigice da kalaman Naufal, da haka ta bashi labarin yadda suka yi da Sultan a daren jiya. Ta ci gaba da cewa, yanzu Naufal, mu ɗauka ba mu haɗa komai da su Abba ba. Idan muka bar su, mun yi musu adalci? Wani hali yanzu bi suke? Sun rene mu tsawon shekaru 17. Yau da mun yi fushi sai mu guje su. Da wannan za mu saka musu Naufal? Ya kamata mu yi tunani. Naufal ya ce, Nasirin, ba mu yi laifi ba. Idan muka yi hakan, za mu bi su da addu'a, wanda duk nisa inda muka je zai je ya same su. Magana kuma babu aure a tsakaninki da Di, ya faɗa miki hakan ne domin baya son ki damu da lamarinsa. Yana hango tashin masifin da zaki iya shiga ne idan har Umma ta san akwai soyayya tsakaninku. Dan Allah, mu mance baya, mu fahimci gaba. Nasirin ta fitar da kukan ta fili, wanda har sa zuciyar Naufal ya karaya. Naufal, ka yi min addu'a domin na faɗa cikin hatsarin son Didi. Ba zan iya raba kaina da irin wannan soyayyar ba, domin ban san lokacin da ta shige ni ba. A lokacin wani katon sauro ya cije ta, ta kai wa kanta duka. Naufal ya share hawayensa ya ce, zan taya ki da addu'a, insha Allah komai zai zama labari. A can garin Kaduna kuwa, Sultan yana ofis ya ga kiran mahaifiyarsa. Abin ya bashi mamaki domin bai taɓa tun ranar da ta kira shi ba. Ya ɗauka da sallama tun kafin ya gaishe ta fara magana. Sultan, suna Nasirin ba su dawo daga makaranta ba, ko kuna tare ne? Miki ya yi tsaye kafin ya ce, Umma, ban gane ba, ina shi direban yake? Umma ta ta'o baki, babu direba, babu Nasirin, babu su Nasirin. Allah ya sa ba wani gantalin aka wuce ba. Sultan ya kashe wayar ko ya haɗa 'yan sanda suka fita a cikin motarsu, kai tsaye hanyar makarantar suka nufa. A nan suka samu direba a yashe, ga mota a gefe, haka mutane sun fara taruwa. Shi ya fara sakowa daga motar ya tallabo direban. Su mai yayi, don haka yasa a kawo masa ruwa ya watsa masa. Gabansa yana tsananta faɗuwa, yana farfaduwa ya ce, ina su Nasirin? Ina suke? Ya daka masa tsawa, a gigice yake magana, yau na shiga uku. Wasu suka zo a farar mota suka tafi da su. Sultan ya shaƙe direban nan, jikinsa yana rawa. Idan wani abu ya samu Nasirin, ina tabbatar maka sai na kashe ka. Ka gaya min da su waye ka haɗa baki aka sace min su. Gaya min waye turo ku. Sultan fa ya haukace, ya fita hayyacinsa. Da gidan 'yan sandan suka kwaci direba, sannan suka sa shi a baya tare da wani ɗan sanda. Aka samu aka lallaba Sultan ya shiga motar gidansu. Ɗan sandan ya shiga ya wuce da shi gida. A lokacin Abba ya dawo, don haka ya ƙaraso gaban Abba jiki a sanyaye. Abba ya sunan mahaifinsa ya kuma kasa furta komai, sai ɗan sandan ne ya kora wa Abba komai. Da ƙarfi Abba yake salati, Sultan kuwa ya kasa magana, sai idanunsa suka yi jajir kamar jan gauta, jikinsa har rawa yake. Ita kanta Umma sai ta ga yaron nata ya sauya a lokaci guda, ya sa jikinta mugun sanyi. Gaba ɗaya suka shigo falo. Abba ya baiwa ɗan sandan umarnin a fita ko ina a sanya cigiyarta. Kafin ka ce me, gari ya ɗauka an sace 'yan biyu, mace da namiji. Sultan ya zauna a kujera jikinsa sanye babu ƙwari, haɗuwarsu kawai yake tunawa a jiya. Ya kasa magana, ya kasa duban abbansa. Shi kuwa Abba tashin hankalinsa ya ninku da ya tuna bai sauke katon nauyin da ke kansa ba. Sultan, na yi kuskure mai girma.
Ban bar ka samu kyakkyawar zama da Nasirin ba. Dukan suka dube cikin rashin fahimta. Sultan, Nasirin matarka ce, matarka ce aka sace ta. Na haɗa auren ku domin ganin ka samu damar riƙe amanar Saudat da kyau. Yau sai gashi ka rasa matarka. Ban sani ba ko kashe ta akai. Idan kuwa tana da rai, za ta yawo da igiyar aurenka a kanta. Ba Umma ba, hatta Sultan sai da magana ta yi masa girma, damuwar ta sake ninkuwa. Dama Nasirin matarsa ce, da ya san matarsa ce, me zai sa ji ya gaya masa irin wannan kalaman? Ritse idan sai yana jin kamar mahaifinsa bai kyauta masa ba. Umma kuwa tunani take a zuciyarta, me yasa bata sa a kashe ta Nasirin din ba ta huta? A fusace ta miƙe, Allah na gode maka da aka sace ta, ashe sai ta yi ta kanene min gida. Kana nufin Nasirin ita ce matar Sultan? Amma dai Alhaji ka gama cutata, da in ga wannan bakar ranar gara in ga ranar mutuwata. Ita iyamin da Sanin ai suna da 'ya'ya maza, me yasa ba su aura musu ba? Allah ya ƙara nesan tare da mu, ya sa ko a lahira haɗuwar mu ta yi wuya. Hafsa ta miƙe ta ce tabbi jan Nasirin matar yaya Sultan, Allah ka tsare mu da hada zuri'a da shegu. Allah ya ga abin da ya gani. Haidar ya miƙe yana faɗin, ai yanzu sai a nemo wata matar, amma dai ba Nasirin ba. Sultan ba shi da ƙarfin furta komai, sai idanu yake bin su da shi. Haka Abba ya kasa magana, ya tabbata yau zai bar cin wahala da rashin yan biyun da ya ƙwalla Faransa a kansu. Yara suna da matuƙar shiga rai. Sultan kuwa tun da ya dukar da kai bai sake motsa ba. Shiru shiru, babu wanda ya sake yin magana. Hakan ya sa mahaifinsa ya tsargu, yana ɗago shi ya ga baya motsi. Hakan ya sa abban sa gigi cewa ya kwala masa kira yana girgiza shi. Umma da Hafsat suka fito a guje, ganin bayan motsi ya sa Umma ta ɗora hannu akai tana ihu. Haka ma Hafsat, shi kan Haidar sai da ya kwalla domin suna son yayin su da komai, koyi hudubar uwarsu suka ɗauka. Cikin ƙanƙanin lokaci aka isa da shi asibiti. Umma ta riƙe keken da ake gungura shi, tana bin nurse ɗin. Abba ya finciko ta daga jikin keken yana huci. Ina ruwanki da shi? Dama kina son kike gan shi a ciki sa shi a cikin wannan hali, kika sake tura shi a ciki. Ashe kina son suke watsa masa kalaman ɓatanci. Idan Sultan ya mutu, ke je kashe min ɗa, ko ba zan taɓa barin ki ba, dan sai na shari'a da ke. Salma, ina matuƙar zargin ki akan ɓacewar yaran nan. Yau da ina da hujja a hannuna da ba abin da zai hana ban kai ki ƙara ba, amma a juri zuwa rafi. Abba ya koma gefe yana sharar ƙwalla. Ya sani duk inda Nasirin suke suna cikin mawuyacin hali. Ya fito su yawa rayuwarsu fiye da ta ɗansa. Umma kuka take sosai, ba dan da na sani ba, sai dan halin da ɗanta yake ciki. Sultan yana farfaɗowa ya zuba mutanen cikin ɗakin idanu. Tabbas ya tabbata mafarki yake yi ba, kamar yadda yake fata. Abba, an gano inda Snowfall suke? Abba, ina za su kwana? Wa zai dubi maraicin su ya ba su abinci? Wa zai taimaka ya min ya aikin lada ya kula mun da su? Abba, a ina zan samo su? Shikenan rayuwar su Nasirin ya tafi kenan. Me yasa ba gaya mana sirrin matata ba ce? Da ka gaya mun, da na gaya mata kalmar da take so ta ji daga bakina, da ban yi mata ƙaryar babu aure a tsakaninmu ba. Da na bata kula a matsayinta na matata ko da sau ɗaya ne tak. Abba, ba zan taɓa saurara wanda ya yi min wannan yankar ƙaunar ba. Abba ya zura masa idanu yana kallon Sultan ya fita hayyacinsa a wuni guda. Shi ya san Sultan zai shiga halin da ya fi wannan ma akan su Nasirin. Sun kuya yana shafa kansa. Sultan, kai ba yaro ba ne. Kai ba yaro ba ne. Bare in ce har yanzu ba gama tantance menene kaddara ba. Kana da hankalin tantance baki da fari. Rayuwar mu ba ta tafiya daidai. Dole sai jarabawa ta dinga ratsa mu. Insha Allah Nasirin za ta dawo ku ci gaba da rayuwa a matsayin mata da miji. Kada ka mance, Nasirin rubutacciya ce tun tana cikin mahaifiyarta take haɗuwa da kaddara. Har yanzu tana rayuwa. Dole duk inda Nasirin take ta dawo domin ba ta da wani wurin da ya wuce nan gidan. Kwantar da hankalinka, mu dage da addu'a. Limshe idanunsa yana tunanin a wani hali suke a yanzu. Wasa-wasa, sai Sultan ya kwanaki 5 yana jinyar kansa. Ko da ya dawo gidan ma, sai koma ya yi musu yajin magana. A take kira su Mahabub ya gaya musu komai. Haka yasa dukan suka baro aikinsu suka iso wurinsa. Barsa Jin ya fara magana kamar kullum. Sultan, akwai sarƙaƙiya a cikin wannan lamarin. Sai ya hakan zai faru? Sai ya za a sata Nasirin da ɗan uwanta? Mai wannan aikin yana kusa da kai ne. Nasirin matarka ce, daman da ita bai ɗaura muku aure, turƙa shi. Abun akwai sarƙaƙiya. Haisam ya karɓe da cewa, Ko dai mahaifinsu ya gano akwai 'ya'yansa a gidanku ne, zai yiwa sai kawai ya aiko a sace su. Asla bai girgiza kai, ni ma tunanin da nake yi kenan. Idan ba haka ba, waye zai sace su? Mahabub ya girgiza kai, a'a, mahaifinsu bai san da zuwansu ba. Ba na jin shi ne zai yi wannan aikin. A dai sake bincike. Ashiman ya ɗago yana duban kowa har an fidda rai zai magana, sannan ya tanka. Ku natsu sosai, ku dubi maganar Mahabub. Idan har mahaifin Nasirin ya san suna raye, ba zai bai su kawo wannan shekarun ba, zai aka yi farautar ransu kamar yadda ya yi na uwarsu. Amsar wanda ya aikata hakan yana wurin Sultan, domin ko shi ne ya san mutanen da ke takun saƙa da su. Kamis ya ɗan murmusa ya ce, daɗin ya da kai kaifin basira, ɗan mutan Sudan. Maganar gaskiya ba mahaifinsu ba ne ya yi aikin nan, wanda ya aikata laifin nan makusancin Sultan ne na kurkusa. Sultan, ka yi sakaci gaskiya, yaran da suke ɗauke da abubuwa masu rikitarwa da ka bar su a kara zube, kana da irin matsayin nan a hukumce, amma kake barin wani lagwanin direba ya ja su zuwa makaranta. Ai yaran nan tsaro suke da buƙata. Ka mance na yi irin wannan sakacin aka tafi min da mata? Ka mance Ashiman ya yi irin wannan gangancin aka kusa kashe masa mata? Daga ƙarshe me ya biyo baya? Dabararsa ta ɓace, dabararsa ta ƙwace shi da ya ɗauke matarsa ya tura ta London. Shi Mahabub da ya fi mu dabara, a yaɗa matarsa da 'yan sanda ya kuma sanya doka mai tsanani a kanta. Yanzu dai menene abin yi? Al'amin ya ce, aikin gama ya gama. If not, da gidajen ɗaya daga cikinmu ya kawo ta aka ɓoye ta har a gama bincike. Mu za mu zaƙulo masu laifukan. Yanzu maganar bincike akan waɗanda suka yi kisa dole a dakata tunda shaidun sun ɓace. Kawai mayar da hankali wajen neman ta. Sultan ya girgiza kai. Mahaifiyarsa ce kaɗai ta tsari Nasirin da ɗan uwanta, tsana mai tsanani. To kaina ya kulle, ko ita ce za ta sanya a yi hakan domin nesanta su da mu? Sai dai kuma wani ɗan iskan da ya taɓa zuwa wai yana son ta, wallahi sai ya aure ta. A lokacin ban san ɗaura mana aure ba. Zafin da mahaifina ya ɗauka ya bani mamaki. Su dai nake zargi. Ba sa Tajidi ya ɗan yi rubutu ya ɗago yana duban Sultan. Sorry to say Sultan, Umma ita ce asalin suspect, amma kuma ta fi ƙarfin mu gaskiya. Sai dai mu bi komai a hankali har Allah ya warware mana wannan tashin hankali. Sannan za mu sa malamai su yi ta sauka suna addu'a Allah ya bayyana maka matarka da ɗan uwanta. Gaba ɗaya aka amsa da amin. Sultan ya ɗan shafi sajinsa ya ce, zan bar garin nan, ba zan iya zama a cikin gidanmu ba. Sai in ga kamar zan gani Sirrin. Yarinya da ba ta ganin gabanta, ya za ta yi rayuwa a wurin da babu tattali? Yarinya da ba ta ganin gabanta, ya za a ta iya rayuwa a wani wurin da babu tattali? Ba zan yi aure ba, zan tsaya in jira ta har ta dawo gare ni. Babu wanda ya nemi ya dakatar da shi domin dukkan sun ɗanɗanan ɗacin soyayya. Haka suka tashi suka yi musabaha, sannan duk suka rabu. Sultan yana isuwa gida ya same su suna zaune, ya gaida su, sannan ya dube su fuskar su babu fara'a. Fuskar nan babu fara'a. Abba, dan da wasu lokuta insha Allah zan koma Abuja da aiki, sai a tayar da addu'a. Abba ya dube shi tausayawa, ya ce, Sultan ya zama dole ka yi aure, ba zan zuba ido ka kai wannan shekarun babu mata ba. Ka yi haƙuri, kada ka yi fushi, ka raya sunnar Manzon Allah. Kullum matsayi sake zuwa maka yake, amma ka kasa haƙuri da ƙaddararka. Shiru ya yana sauraron abbansa. Abba, zan jira ta dawo. Zan jira har ta dawo. Shiru ɗakin yayi, har shi za a tsaya jiran dawowar Nasirin, ba ya san rana. Kyale shi kawai yayi domin ya samu nutsuwa. Umma za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Sultan har ya fice ya shiga ɗakin sai ya dawo da baya yana kallon ƙofar ɗakin Nasirin da babu kowa a ciki. Girgiza kan sai ya wuce. Duk wasu kayayyakinsa da ya san zai iya nema ya tattara su wuri ɗaya. Hoton da suka ɗauka su uku ya kafe da idanu. Shi Nasirin sai kuma Naufal. Ya jima yana kallon hotunan kafin ya zuba su a cikin kayansa. Cikin gaggawa aka ɗaga shi zuwa Abuja. A lokacin kuma ya sauya sabuwar rayuwa. Da asubahi suka tashi suka gabatar da sallah. A lokacin ku ne ko mai abinci ta iso suna ƙoƙarin haɗa murhu. Nasirin da Naufal suka gaishe ta. Ya jawo hannun Nasirin ya zaunar da ita gefe guda. Ya taya mai abincin hura wuta da ruwan da ake ɗebo mata shi ya ɗebo mata. Hakan ya sa ta fahimci yaron yana da zafin nama duk da jikinsa ya nuna hutu. Gari yana yin haske mutane suka shiga zuwa siyan abinci. A lokacin ne kuma ta zuba musu nasu abincin. Ya ƙarasa inda Nasirin take zaune ta yi tagumi, ya janye tagumi yana duban ta. Nasirin, ki daina damuwa, ba na so, ga abinci ki ci, ni zan je in wanke mata kayan miya. Ta sayi Naufal ya kama ta, Yau kwata-kwata bai huta ba. Tana cin abincin tana kuka, tare sai da za ta yi ta taimaka wa ɗan uwanta. Yau ya sha wahala sosai, ba su suka samu suka zauna a inuwa ba har sai da aka kira magariba. Aka idanuwan mazan nan ya koma kanta, da zarar suka fahimci makauniya ce sai su tausaya musu. Haka ba su yarda an gane wurin da suke kwana ba sai dare ya yi, sannan ya zagaya ta baya ajiye mata ruwan wanka, saboda Amina ta ba su aron bokiti da soso. Ya ce, "Nasirin, ta shige je ke wanka." Ba musu ta ta zagaya. Ina nan tsaye na gadin ta har ta gama kintsawa, ta mai da kayan makarantarta. Rike hannun Naufal ta tana kuka. "Naufal, kana shan wahala da yawa. Naufal, ba za mu iya wannan rayuwar ba." Shi ma riƙe ta yi, "Za mu iya, Nasirin, ki ƙarfafa zuciyarki, za mu iya. Wata rana sai labari." Za mu tsaya a nan. Sai mun haɗa cikin shiri na gaba. Daga ni na sai Fillahi mai naziyatu.